Assalamu alaikum masu kallon mu, barka mu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Ku danna alamar subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba ku dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku yi ma wayarku yadda cewa ko da wani ya san password ɗin wayanku ba zai iya amfani da ita ba. Misali, ga shi dai ya san password ɗin, wane password ne kuke amfani da shi ku buɗe waya? Saboda yara masu ɓarna ko kuma wasu daban dai, ku aje waya ya kasance cewa sun zo suna taɓawa. Idan kuka bi wannan hanyar da na bi tsarin, insha Allahu za ku ga cewa kun magance wannan matsalar. Wayarku za ta samu tsaro mai ƙarfi. Wannan abu ya daɗe, to amma mun ga cewa ba kowa da kowa ya san shi ba, shi yasa muka ga ya dace a ce mun nuna muku. Amma kafin mu je ga darasin gaba ɗaya, da Allah idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nawa na farko, ka daure ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, shi zai bada dama da zarar mun ɗaura bidiyo a riƙa sanar da ku. Haka idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, dan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kai share ka tura ma abokanka domin cewa su ma su amfana, saboda abu ne wanda cewa na ilimi, kowa yana da kyau a ce ya ƙaru da shi. Bari mu je ga abin da muke so mu nuna muku. Abin da za ku yi da farko shine saboda ku magance wannan matsalar taɓa waya ba tare da yardanka ba. Abin da za ku yi da farko, sai ku zo ku shiga cikin Play Store kamar haka. Kuka shiga Play Store kamar haka, daga nan sama wurin searching, abin da ya kamata sai ku rubuta Touch Protector. Touch Protector. Kun gan shi? Sai ku danna search. Kun gan shi, kun gan shi ya fito. Duka duka ba nauyi gare shi ba. Amma akwai abubuwa wanda cewa ya kamata idan ya kasance zama cewa ba ku san yanda abu yake ba, haka za a bar ku a cikin duhu. Kun gani? Za ku iya yiwo ƙasa ku duba bayanan mutane, gashi nan kala kala, kowa ya yi comment akan yanayin yanda abun yake. Daga nan sama kuma za ku ga cewa kusan mutum 500,000 suke amfani da application ɗin. Kun ga application yana da kyau. Sannan za ku iya zuwa ta nan gefen ku duba yanda abubuwan shi yake gaba ɗaya, wanda ko don ku fahimta kafin ku sa a wayan idan ba ku gane abin da nake nufi ba. To abin da za ku yi nan shine sai ku zo ku danna install akan nan inda ya rubuta install ɗin nan, sai ku danna install akan shi kamar haka. Mu ɗan jira shi kaɗan zai installing, bai da nauyi sosai. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Akwai bidiyoyi daban-daban da muka yi na ilmantarwa a tashar. Idan ku shiga ku duba da kyau, za ku ga wanda zai amfane ku. Duk wanda kuka ga ya amfane ku kuma ku ƙoƙari ku sanar ma wani, ku tura ma wani shi ma dan ya amfane shi. Saboda harka ce ta ilimi. Idan ka sani wani bai. To abin da za ku kun ga ya gama installing. Abin da za ku yi nan gaba, ya gama, eh, abin da za ku yi nan gaba, sai ku zo ku danna open misali akan shi kamar haka. Kun gani? To kun ga yadda yake. Abin da ya tambaya nan, permission yake so ku bashi. To abin da za ka yi da farko, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, zai kawo ka nan. Nan ma zai yana neman permission, sai ku zo ku danna wannan alama ga wani wuri nan a nan sama mai ɗigo, sai ku danna shi ku kunna shi. Kun gane? Kamar haka. To bayan kun kunna shi kamar haka kuma gashi ya sake kawo ku wani wuri. Kun gani? To yanzu ga yanda fuskan application ɗin yake. Abin da nake so in nuna muku shine don ku gane, saboda cewa kun ga daga sama za ku ga alaman ga hoton yaro nan ma ya ɗauki waya, amma ba abin da zai iya yi da ita. Abin da za ku yi shine da farko, daga nan sama, kar ku manta fa ga permission notification nan gurin, duk sai kun kukkunna su. Nan daga nan farko nan gashi an rubuta notice, nan kuma shake. To wurin da aka rubuta shake ɗin nan za ku zo ku shiga. Kuka danna kamar haka, to kun gani ko? Kun ga gashi ya bada zaɓi guda biyu. Abin nufi cewa idan ya kasance wayar ku tana hannunku, idan kuka girgiza ta, da zaran kun girgiza ta, to wayar za ta kulle. Haka kuma idan kuna ra'ayin buɗewa, shi ma idan kuka girgiza shi zai buɗe.
To kamar haka misali, sai ku danna nan wajen. Kun ga kamar haka, kun kunna shi kenan. Haka zalika sai ku zo nan ƙasa kuma sai ku danna shi ma ku buɗe shi. Kun gani? Misali, ku lura da abin da nake so in nuna muku. Kun ga yanzu misali kamar haka. Kun gani? To kun ga yanzu ta tsaya ko? Ku lura da kewayen wayan gaba ɗaya, za ku ga wani alamun wani layi ya zo kamar ka ɗauki screenshot na wayanka. Ku lura da kewayen wayan da kyau, za ku ga kamar ka ɗauki screenshot na wayanka. Ka gani, ba abin da zai aiki a haka. Ko da ka sa ta aiki ka buɗe haka. Yawwa. Abin da nake so na muku kenan. Kun gani, idan kuka girgiza ta za ta buɗe haka, idan kuka girgiza zai buɗe. Sannan akwai wani abun kuma na abun mamaki. Daga nan gaba kaɗan ga wani wuri da aka rubuta upside down. Misali gashi nan, za ku zo ku danna upside down. Shi ma za ku zo ku buɗe shi kamar yadda kuka buɗe wancan permission ɗin. Haka za ku buɗe wannan. Abin da za ku yi da ma'anan shi wannan, idan kun saka wayar a cikin aljihu upside down, to wayar za ta kulle. Ba dama ta riƙa danna kanta da kanta. Misali kamar haka, babu dama ta riƙa danna kanta da kanta. Wata wadda kun sa ta aljihu za ku ga tana ta ko ta kira ko ta wani abun da ba shi kenan ba. Amma idan kuka saka ta a ciki, idan kuka saka ta cikin aljihu, in kuka danna wannan, in kuna amfani da wannan application ɗin, to ba za ta danna kanta da kanta ba. Kun ga dai nan ma wani ƙarin security ne na musamman. Da zaran kun ciro ta daga cikin aljihu, kuna ciro ta daga cikin aljihu, kuka gyara, kuka daidaita, kuka miƙe ta tsaye, za ta buɗe. Wannan application yana da kyau matuƙa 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 matuƙa. Yana da kyau ku nuna ma 'yan uwanku domin su ma su fahimci duk abin wannan al'amari da muke wannan. Kun gane? Kun ga yanzu misali kun yi minimizing ɗin shi. Kun gani? Abin da za ku kawai da kun shaking ɗin shi, kun lura? Kun ga ya kulle ko? Haka kuma idan kai shaking ɗin shi ya buɗe. To kaga shi kenan, baka da matsala ta ɓangaren wannan abu. Da zaran wannan duk wanda ya ɗauka zai danna, zai ga cewa kawai touch ɗin bai aiki, zai ce ai wannan touch ɗin wannan wayan ba ta aiki. To haka za ku yi ku magance matsalan duk wanda mai karambani, mai son shige-shigen waya, ko kuma yara ƙanana, ko kuma za ku kai caji ku je ku ajiye, mai caji ya ɗauka a ta muku danne-danne ana muku bincike. To duk ta wannan hanyar za ku bi ku magance wannan matsala. Da fatan abin da muka nuna muku ya burge ku, kun ilmantu. Sannan kuma idan Allah ya sa bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mana like. Muna ƙara tunar da ku ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Na gode.